Ni ban isa in gaya maka magana ka ji ba. Ni ban isa in gaya maka, tsaya ka ji Kabiru, tsaya.
Kina ganin abin da ake min mama a cikin unguwar nan, abin nan fa min yawa mama, ke yake da aka tattali ba yake ana ɗaukar fansa, ni ko mama ki ƙyale ni.
Ka tsaya nake Kabiru.
Gaskiya mama ni ba.
In dai ni na haife ka zan gaya maka magana.
Amma mama ko ni ki ƙyale ni.
Kabiru, ina magana kana magana? Ko ka je?
Mama ko sai na ji wallahi ko ke gaba da ni mama ki ƙyale ni wallahi Allah mama.
Kabiru, kar ka je gun nan, ina gaya maka Kabiru. Dan Allah ku taimake ni.
Me faru?
Ku taimaka min, Kabiru zai yi kisan Ya fita da gatari, na mishi magiyan duniya ya
Wa zai kashe shi da waye? Shi da waye? Shi da waye? Shi da waye?
Gama da duniya lafiya, na gode. Ba don kuma yaron nan da rayuwarsa ta kare a gidan yari. Na gode.
Komai ya wuce. Sai gida. Sai gida mama. Gashi nan zai zo. Kuma Allah da zai zo. Allah da zai koma. Zai zo har gida kuma zai baki.
Na gode.
Insha Allah.
Na gode. Allah muku albarka.
Wannan ba ce mutum lafiya ba ce. Amma tana ma magana ya kuka saurare. Da ka san mummunan kuskuren da za ka tauka. Da ba ta ka tauka wani. Kar ka yadda ko me zai faru ya zama ka samu saɓani da iyayenka. Uwa uwa ce. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abu uwa, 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 sannan aka ambaci uba. Sannan yardar Allah tana daga yardar iyaye. Haka fushin Ubangiji tana daga fushin iyaye. Don haka kula, kar ka yadda ka jefa kanka a cikin masifa. Yana daga cikin saɓa wa iyaye abin da ya jefa ni cikin wani mummunan hali a baya. Ban taɓa kaucewa maganar iyayena ba. Rana.
Malam, abin da ya sa na ce in ka shirya za ka fita ina son magana da kai. Kan maganar yarinya. Manema suna fitowa. Yanzu kamar wajen mutum uku ne zuwa huɗu suke zuwa wajen. Kuma kaga yarinyar nan ta isa aure. Saboda ka yi mata magana ta fitar da tsaye shi dama ce. In za ka fita.
Yarinya ta isa aure. Na mu ana magana kike cewa in zan fita ina da magana?
Ai babban magana ce mu da muke da budurwa a gaba malam ba zuba mata idanu.
Ni fa ba samari wai samari su zo samari su zo ba, ni fa ina fita waje ina ganin yadda samari suke. Yaro za ga da ya tabuwa yadi ɗaya. Ta musu riga da wando yadi ɗaya. To da wannan mutum ne. Su suke su sun suna maka kallon shashasha, mu kuma ne musu kallon wawaye.
To malam yanzu me abin yi?
Kin ga ni yanzu a samarin yanzu. Ni da wannan yarinya. Kawai suke zuwa ni ban ga daidai ne. Ban ga wani imata. An ce dai maza dangin guja ne za masa aka sanar ƙwarai. To dai a waɗannan da suke zuwa daga mai suma sai mai ciko sai mai zanzaro duk ban ga nagari ba.
Da yarinta yanzu in sun girma an ce su yaka ba za su yi ba fa. Yanzu kai kai ma. Wa'annan tun da ba su yi maka ba. Mu ci gaba da addu'a mu roƙi Allah ya kawo maka nagari.
To da mahaifa ce.
Da hai ka ce ma shi ne sai ni ma sai da taimakawa da addu'ar. Amma kuma ba haka ma tukunna. In caca. Duk wanda ya zo gurin ta. Ya nuna cewa auren ta zai yi. Ba gunta zai zo ba.
Ai gurin ka dama zai.
Ya zo gurina.
To shi ke.
Ya zo gurina. Kuma in na ji ya zo ɗaya, biyu, uku bai zo guna ba. To daga nan garin nasa ya ɓare. Ya ɓare da soyayyarsa. Ya ɓare soyayyarsa.
Yana da kyau haka ma. Nema mai ɗan mu.
Saboda ni wa Allah tsoro na, Allah tsoro na zamanin yanzu.
Haka ne, Allah ya shirye su kuma masu.
Amin. Amin. Kada a zo a baka da jangon.
Eh, haka Eh, kai ma kana da hanzari akan
Kada a zo a baka da wallahi tallahi. To da ka a lura, a tankaɗe, a sa rariya, duk namijin da ya zo a zazzage shi tukuna. A zazzage shi, aka zazzage shi, aka ya iki, ya gidansu yake. Shi ke.
To ai sai a yi bincike duk wanda ya zo malam, kai da kake waje, kai za ka bincika. Tunda ni ai a gida nake.
To, dama ai bincike a cikin aure ai halaka ne. Amma yanzu tukunna mu dan dakata tukunna kan mai gaggawa. Dan gaggawa ta shi ce. Yaro, me sunanka?
Sunana
Abu. Ya ji ka ba? A wasu nan nasa ba wai nan ko ba nan ba. To nasu kenan? Mala Audu ko? Zaman ina ne? Ke kaga maka kunkus ko kaya ka taka ko gidan nan. Daga ko shi da kaka yana kuma gidan. Bare ka zo gurin wannan yarinyar. Wai ma tukunna, me ma sana'a ka tukunna? Yan dabaru ko? Eh, wato a cikin furi sai a ci dila ko? Wato inda dabaru kake. Sata sata kenan fa, kai tsaye ba. To kaga daga yau na ga maka. Ko mai kama da wani yarinya ka gani kada kuma tsayawa da ita. Wannan shine kashe na ƙarshe. Da je ne ka zo nan gurin yadda ake kwaba da ƙasa haka zan tattaka ka a gurin nan. Haka ne ko? Duba, duba kai da Allah. Duba kai yanzu irin ka ne masu zuwa gurin wannan yarinyar. Ko ka reni ici je ne zama ko wannan yarinyar? Ka ko da kaci ake mun kaciya na ba ko wannan yarinyar? Sha sha sha. Iya? Ka dube ka baka dube ka kamar sandan suruka. Sai na ka bullo, za ka iya gane hanyar da ka bullo? Za ka iya gane hanyar da ka bullo? Eh?
To daga yau unguwan nan kai kuma zuwa. Ko ya dinki da kafa ne. Wani karkarwa ake yana yin wani yake ta ido. Duk wannan bai da gaskiya. Wai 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 ta gidan Malam Audu. Ai da kake irin ka ba irin zubin nan ba ne wallahi wallahi ba irin zubin nan ba ne zubin ka. Zan zo da wani wando ma kankaci da shi ma an yi dara sallah. Sha sha sha. Yau kuma ga ni nan. Uwar kwashe kwashe. Wace kuma wace kwaso? Ni ce wace kwaso wani abada ba ni ma saurayi ne?
A'a, dama Abubakar sunan shi.
Da ke da shi zai rigi ɗaya ne kwaso ku, duk ba ku da gaskiya. Shi ya ce min sunansa Ali. Da kin ga a yi ta ƙare za a yi ta kuma. Bus. Idan da gaske na son ki, ke kuma da gaske kina son sa. Ina da manya?
Yana da su.
To ki gaya masa. Ya turo manyansa. Su haɗu da naki. Ma'ana gemu ya ga gemu, gemu ya haɗu da gemu. Idan bai turo ba, ko a mulki na ganku tare. Za ki kwance faifai tattakarun cikinki. Tattakarun cikinki. Kuma daga yanzu ba zai zo nan ba sai na ga iyayen nasa sun zo. Mun yi magana ta fahimtar juna. Sha sha sha.
Me ya faru ka zo kana ciccin man magani? Kaga, idan za ka yi magana ka yi magana. Tun shekaran jiya na kula da kai, sai ka yi ta ɓaɓɓata rai. To me aka ma?
To ba mun yi maganar nan da kiran nan.
Wace magana?
Maganar nan fa ta yarinyar na wata nufi da wani. Baban su ne ce ta turo iyayen a yi magana.
A yi magana aure. Kai kuma son ta kake da aure ko? To wai in tambaye ka tukunna Habu, an taɓa aure babu ba tari? Haka ake auren? Ba aure haka. Ko ɗaukonta za a yi daga gidansa ɗauko a maka. Baka san biyan kuɗi ake yi ba? Sai fa an biya sadaki. Sannan a kawo ma mata. Ba haka kawai ake ɗaukan mace a kama namiji gida ba. Kuma da kake magana ina kana da sana'an yi ne?
To amma mu iyaye ne fa suke yin auren fari ba.
Eh, iyaye ke yi, amma kuma ai haka kawai dai ba za zama za ka yi ana ci da kai a ciyar da matarka ba. Kana ji na? Ba zai yi yau babanka yana ciyar da kai. Ka je ka sake yi mai aure ka zo ka ajiye. Ya ci da kai, ya ciyar da matarka kwana biyu, ta yi ciki ta haihu ya ci gaba da ciyar da ku. Kai inda haka iyayensa shi ma suka masa ai da baka gan shi haka ba. Shi ma fa tashiwa yake nema. Ba wai zama ya zauna a zaune yana zama yana abin nan. Kai a matsayinka na haka kana ɗa namiji ya kamata a ce kai ma kana taimakon babanka. Ba ka taimaka masa. Shi yake ma kuma ba ka gani kana son ka je ka sake ɗauko wata ka kawo ka sake ɗora masa. Akan me?
Ba ki gane ba ne wallahi.
Gaskiya ka canja tunani. Maganan Allah ka canja tunani. Dan ni dai ba zan goyi da bayan ka hakan ba. Dan in na ce zan barka ka yi ɗin sangar cewa za ka yi. Yana da kyau kana ɗa namiji ka tashi ka yi ƙwazo ka nemi na kanka. Kowane namiji an san sa da ƙwazo ba wai ka zama rago ba. Kai ba mace ba ce.
Kuma ki dai gaya mai da ki kawai mai.
Don wannan maganar naka ban ga amfanin jinsa ba. Ba shi da wani amfanin ji. Mutumin da ba shi da abin da zai yi, ya zo ya zauna ya rinka damun kansa maganan aure, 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 aure. Haka ake auren? To yadda haka ake aure, ai kowa wahala zai sha. Ko shi baban naka an faɗa maka in ba duk fita yake yana nima ba. Haka zai aje mu ya rinka zama, kai baka cin abinci ko baka sa tufafi. Da dawowa malam.
Yawwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah malam da Allah ya dada kai. An da lafiya? Malam alhamdulillah da Allah ya dada kai lafiya.
To me ya faru?
Gwara a yi ta ta ƙare haihuwan ɗa da hanji. Gaya maka malam, yanzu yanzun nan Habu ya zauna a nan inda kake zaune ɗin nan. Ya zo ya tutsiye ni, ya kalle ni ido da ido. Farko ma tukunna sai wani ciccin magani yake ta yi, yana ta ciccin magani. Ya ce kaga ka yi min magana, in kuma baka magana ka tashi ka bani wuri don aiki nake yi. Sai ce min yayi wai shi wai yana da wai ko mace ya samu zai yi aure. Sai na ce budurwa kuma? Wai yi wai ka je ku yi zauna ku yi zama gemu da gemu ko me ake cewa?
Wai shi abun har budurwa ne da shi?
Budurwa ce da shi. Cewa mu ai ba da ma budurwar ce ma kaɗai, cewa fa yi magana fa maganan aure za ku je ku yi. Da zo yi maka magana, ka je ka samu iyayen yarinyan ku yi magana gemu da gemu.
To ba za ta yi ba. Shi in shi bai da hankali, ani ina da hankali. In bai da tunani, ani ina da tunani. Shi abu ba zai zo ya ga sabon ido na ba. Ya zo ya gaya min wannan magana. Tun da ke ya gaya wannan magana, ki je ki gaya mai abin da zan gaya miki yanzu. To shin aure ba a yinsa da wannan, ba sana'a yi ba komai. Kuma ni in tashi gemu da gemu da mutunci na inda aka karrama ni a cikin garin nan, cikin anguwan nan, in tashi in je in yi ƙarya, daga baya kuma ƙarya ta koma kaina a mai da ni mutumin banza, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da magana kuka yi da ke da shi, sai ki je ki gaya mai maganan nan ba za ta yiwu ba. Shi ne kurun abin da zan gaya miki.
Gaskiya ma ya isa haka. Ka bari kawai mu ƙarasa don ba na son wallahi gan mu tare. A'a. Ka san irin unguwarmu yanzu sai a je a gaya mu abba na an ganni da kai. Gaskiya.
Ina mai laifi ne, ko da ban mai laifin komai ba.
Haka kake tunani?
Laifin ne.
Abba na ya ce min in gaya maka idan har da gaske kake kana so na. Gaskiya ya kamata ka fito, idan ba haka ba kada ya ƙara gani na da kai. Gaskiya abin da ya gaya min.
Haba. Maganar da gaske nake. Da gaske nake a wannan maganar ma ai ba ta taso ba. Haba. Duk irin sun da nake nuna miki har za ki ce wannan maganar ma in da gaske nake. Yanzu me yake so?
Ni saƙo ne abba na ya bani, kuma na zo na gaya ma abin da ya gaya min. Gaskiya. Ya ce idan har da gaske ka turo magabatanka su shigo a yi magana. Saƙo ne abba na ya bani, ya ce in sanar maka, kuma gashi na gaya maka gaskiya.
Amma abban ki ya zai mun haka? Ya zai mun haka? Ai ya kamata a ɗan bani lokaci. Amma katsam lokaci ɗaya a zo a ce min kuma da iyaye na katsam lokaci ɗaya.
Abba na na da gaskiya saboda baya son tarbiyyar 'ya'yan shi ya samu matsala. Shi yasa ya gayi haka, kuma dukkan uba na gari zai ma shi wannan magana akan saboda ya isa da ita, kuma dole ne haƙƙi ne akan shi, kuma yana ƙoƙarin ya sauke, kaga ba za a dakatar da shi.
Dakata, dakata. Yanzu ɗauke ni baki da ni ba ke. Baki da ni ba.
Ko da na yarda da kai, ka san ba zan bijire ma umarnin abba na ba, ko abin da ya gaya min da shi zan yi aiki.
Kai, sallallahu alaihi wa sallam. Kin Allah da Annabi ki saurara. Ki san irin san da nake miki, so ne na haƙiƙa. San da ni kaina ba isa in masanta irin san da nake miki a cikin zuciya. Kada ki yadda wasu shigo tsakanin soyayya su raba mu da ke. Dan Allah, ina mai roƙon ki, ina mai neman alfarma a gare ki. Na san kuma za ki
Idan na fahimce ka, abba na kake nufi zai raba mu, zai shiga tsakaninmu?
Ba za ki gane, ba za ki gane ba. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ni ina so a ɗan bani dama ne ina yayin ni kuma in insha Allah zan yi na ga na yi amfani da wannan dama.
Ni dai gaskiya kawai ne na gaya maka gaskiya, ni kawai bara in shiga gida.
Haba kawai, haba kawai, kake mai
Gaskiya. Ni ma gaskiya abin da ya gaya.
Ki saki ranki ɗaya mana, haba. Ki saki ranki mana. Ina fi son.
Idan ka ga raina na sake shi, wallahi sai dai in turo magabatan ka kai gidanmu aka kai da magana, gaskiya ni dai ka. Assalamu alaikum.
Aminu alaihi salam wa rahmatullah wa barakatuh. Gaskiya da ba don zuciyar musulunci ba, da ba su na sallama ba.
Ko me yasa haka?
Ke ce gaya min cewa an sa miki doka a cikin gida. Ba a gayyata, ba a zuwa gurin ki sai mutum ya tabbatar ya sanar da iyayenki ko kuma kin sanar da su. Amma kaɗan sai na ganki da wani yaro wanda abin ya fita ban mamaki. Ki tsaya da wani yaro. Gaskiya ni a gurina ba kima ba ce.
Kada ka manta, masoyi masoyi, duk ƙanƙantarsa kuma duk tsufansa duk girmansa. Haka shi ma kazalika maƙi, duk girmansa duk ƙanƙantarsa duk tsufansa maƙiyi ne.
Ya kamata kasance kina da aji. Ba kowane mutum ake mu'amala da shi ba, domin ni na ganki da wannan. Ni a gurina gaskiya ba girma ba ne, faɗuwa ce. Domin ni a gaskiya da mai duk idon duniya su kalle ni, ya kamata ki san wanda za ki kula.
Me zai hana kawai mu biyo mai ta bayan gida mana?
To kamar ya kenan?
Abin da nake nufi shi ne, kawai in nuna mai ina son sa kuma ina yi da shi, amma kuma a zuciyata ba shi ba ne, kai na mallaka ma wannan zuciyar ta.
To wanda abinki kuma ki dinga fara a gabansa sai ki zuciya ta fashe?
Yana da mahimmanci sosai a cikin zuciyata. Allah shi yasa nake so kwantar da hankalinka, ba ka da damuwa fa.
Gaskiya dai ina da kishi. Ya kamata dai a canza wata shawara.
Ka sa a ranka ina da tabbas.
Mata ne ina jin tsoron ki.
Kin san wani abu ne?
Sai ka faɗa.
Duk ba wani abu ne sa take kullum ina ɓaci rai a cikin gidan nan ba. Haba Habiba. Yarinyar nan fa duk duniya fa ba wacce nake kulawa in ba ita ba, kuma ita ma ba wanda ke kulawa sai ni. Ba ƙaramin so take nuna min ba. Ni ne mata alƙawari da bakina zan aure ta. Lokacin da iyayen suka ce sun bani dama in turo magabata na a yi magana aure. Amma na zo na samu Umma mun yi magana da ita da baba, amma ba irin yadda ban yi da su ba, na gaya musu ni ban san da wata fuska da zan gaya musu su gamsu da magana da zan musu ita ba, amma sun ƙi yadda.
To, Umma da Abba. To ya Habu, tun da sun ce ba su so, ka haƙura mana.
Ke dakata Allah. Da irin haƙura.
To, Allah ya baka haƙuri. Ni fa ba wai na faɗi haka ba ne don na ɓata maka rai, amma na dai faɗi haka ne kawai don a samu kwanciyar hankali. Amma tun da ka ce haka ne, insha Allahu ni zan samu Umma na mata magana. Ka dai san bayan da zan yi in tare Abba da wannan magana.
Shi ne. Ai ni abin da zaki min kenan. Yanzu idan baki taimaka min ba a matsayin ki na ƴar uwata, da wa kike so ne alfahari kenan? Shi kenan sai sun juya min baya, ke ma ki juya min baya.
A'a. Ka gani tuntuna ban san abin da yake faruwa a cikin gidan nan ba, saboda ka ga kai ne wana, ba ni ce na girme ka ba, ba ni ce gaba da kai ba. Ka gani dole duk abin da ya faru a cikin gidan nan ba wai za a kira ni ba ne ko a sanar da ni da sauransu ko a ce kaza kaza a nemi shawara ta, tunda dai ni ce karama ya Habu. Amma yanzu tunda ka same ni ka faɗa min, ni kuma insha Allahu na yi maka alƙawarin zan samu Umma da magana dan a samu yadda za a daidaita. Wallahi ba na son ɓacin
Yanzu kika ce wani abu. Dan ni wallahi hakkin burge ni wallahi.
Allah?
Allah.
To shi kenan, yanzu dai idan na maka alƙawarin zan cika maka wannan, to me tukunci na?
Me? Tukuci zan baki ne kawai.
Haba.
Insha Allah.
To shi kenan, insha Allah ni kuma na maka alƙawarin zan mata magana.
Yau.
Abubakar! Kai Abubakar! Abubakar!
Annan.
Zo zan aike ka. Gani ne sai cin magani kake yi. Kai har yanzu wannan maganan da aka yi maka bai fita a zuciyarka ba. Eh? Ko ranar nan da muka zauna muna magana da babanka a nan baka ji abin da yake faɗa ba. Cewa ya yi shi fa baka isa aure ba, kuma ba zai maka aure ba. Kuma ba ka da sana'an yi, cire ma baka isa aure ba, inda yau kana da sana'a sai a yi ma aure, amma baka da sana'a. Ko me kake son mu ce?
Ba za ku gane ba.
Eh, ba za mu gane ba, ganar da mu don Allah. Ai ka san kai ne gaba da mu yanzu. Ina jin ka.
Ni fa na so mu gajiya fa gaskiya. Ya kamata kuma ku ringa yi min adalci kamar yadda ni ma nake muku.
Adalci? Mu ba ma maka adalci. To mece ce rashin adalcin? Don an ce baka da sana'an yi. Iya adalcin da za mu yi maka kenan. Abu. So kake mu siyar da akuyar mu ta tana cin mana danga? Eh? Mahaifinka fa ya gama magana. Kuma ni sai da i bani saƙo i ce mun zo in faɗa maka, ai kai ka ban saƙon. Kuma ni ya bani ya ce mun in sake dawowa in faɗa maka. Saboda haka yanzu nake faɗa maka. Ko baka ji abin da ya faɗa ma ba ran ko da yake dai bai kirawo ka ba, amma kana ɗaki kana ji. Kana jin sa abin da ake faɗa.
Ni fa umma ban ji komai ba fa, ni ba abin da na ji wallahi. Ni ina shiga ɗaki ma na daina jin komai ma ni wallahi.
Ka daina jin komai? Ka ce kurma ka koma. To, abu ai gani ne yanzu ka ma fi ni tsayi. Ko so kake in rusuna ma? Eh? So kake in rusuna ma? Dan gani ne yanzu kusan kai ne ka kusa ka zama babana, ni kuma in zama ƴarka. Amma babu komai, fita fita. Je kana ma fasa aikan naka.
Don ƙarshe ma ina aike ka ma ba abin da na aike ka za ka je kai mun ba. Su irin yara ne yanzu kake haifar su. Sai ka haifi mutum ka ce masa kaza ya ce maka a'a ba haka ba. Zamani haka take. Ya Allah, Allah, Allah na roƙe ka Allah, Allah ka shirye mana da zuri'a. Allah ka shirye mana da zuri'a.
Umma, ni kam dan Allah wata alfarma nake nema a wurin ki mana. Akan maganan auren Yaya Habu ne, kin ga dai tun da ake maganganun nan ban ce komai ba. Dan Allah Umma, idan da hali a bashi yayi auren nan ko ya samu kwanciyar hankali mu ma mu samu. Ki duba irin halin da yake ciki, kullum muna cikin tashin hankali a cikin gidan nan tun da aka hana shi auren nan Umma.
Habiba kenan. Ke a hanganki kenan. Bara ki ce dalilin da ya sa muka hana Habu auren nan ba wai ba ma son sa ba ne.